بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 24 ga watan Rabi'u Sani, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Oktoba, watan 10, miladiya 2025. Insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin hadisi da muke karantawa a wannan masallaci na Al-Irfan mai albarka da yake wannan zawiya mai albarka. A littafin hadisi na Riyadus Salihin na al'imamun Nawawi alaihi rahmatullah. Insha Allahu idan ba mu manta ba, muna babi na biyu daga cikin Kitabul Ma'murat, kuma muna hadisi na 15 zuwa hadisi na 16. Idan ba mu manta ba, mun karanta hadisin nan na Abu Hamza Anas ibn Malik al-Ansari, khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: lallahu afrahu bi tawbati abdihi min ahdikum saqata ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardi falah. Muttafaqun alaihi. Hadisin Abu Hamza Anas ibn Malik al-Ansari, khadimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kara masa yarda, da ya ce maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya fi tsananin farin ciki da tuban bawansa daga ɗayanku da abin hawansa ya ɓace masa a dokan daji, kuma ya zo ya samu abin hawan nasa. Ma'ana raƙuminsa yana ɗauke da kayansa da abincinsa da abin shansa, sai raƙumin ya ɓace a dokan sahara, har ya ɗebe tsammani daga samun abin hawan nasa, sai kawai ya samu abin hawan nasa. To Allah ya fi farin ciki da bawa wanda ya tuba zuwa gare shi fiye da wanda ya samu abin hawansa wanda ya ɓace. Wa fi riwayatin li Muslim: lallahu ashaddu farhan bi taubati abdihi hina yatubu ilaihi min ahdikum kana ala rahilatihi bi ardi fala fanfalatat minhu wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu fa aysa minha fa ata shajaratan fattaja'a fi zillaha wa qad aysa min rahilatihi, fa bainama huwa kazalika idza huwa biha qa'imatan indahu فأكذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح: اللهم أنت عبدي وأنا ربك. أخطأ من شدة الفرح. Shi kuma a ruwayan Imamu Muslim, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Allah ya fi farin ciki da tuban bawansa wanda ya tuba zuwa gare shi daga ɗayanku wanda yana kan abin hawansa a dokan daji sai ta ƙwace masa, ma'ana ta ɓata, kuma akan abin hawan nasa da akwai abincinsa, akwai abin shansa, har ya ɗebe tsammani daga samun wannan abin hawan, ya zo ƙarƙashin wata bishiya ya kishingida a inuwanta har sai da ya ɗebe tsammani, yana kishingiɗe tsakanin haka, sai kawai ga dabban tana tsaye a kansa, sai ya riƙe linzamin dabban, sai ya ce saboda tsananin farin ciki: ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka, ko ya Allah, ni ne Ubangijinka, kai ne bawana. Yana so ya ce ya Allah, ni ne bawanka, kai ne Ubangiji na, saboda tsananin murna sai kuskure ya ce Allahumma ana rabbuka wa anta abdi, ya Allah, anta abdi wa ana rabbuk, kai bawana ne, ni ne Ubangijinka. To a nan a satin da ya gabata mun fara magana akan duka wannan yana cikin niyya. Mutum ana hukunta shi ne da niyyansa, ba wani ne zai hukunta wani da niyyan wani ba. Allah Ubangiji da kai ƙoƙari ka canja wa mutum manufansa, to Allah shi ya san manufansa. Duk yanda kai ka canja wa mutum niyyansa, Allah shi ya san niyya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nuni da zuciya ya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Yayi nuni da zuciya ya ce da ƙirji ya ce wato tsoron Allah yana nan ne, tsoron Allah yana nan ne. Fa ashara ila sadrihi salasa marratin. Annabi yana nuna kirjinsa sau uku, yana ce tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah a nan yake.
To wani ba zai hukunta wani akan niyyansa ba. Allah shine ya san, akar makalla afwa, yana shiga karatu. Allah shine ya san abin da zuciya yake ɗauke da shi na niyya. To har yanzu a kaga a nan malamai sai suka ce da akwai maganganu irin wanda da a samu daga cikin masana Allah sufaye waɗanda suka samu zuhuli, suka ɗimauce saboda ambaton Allah, saboda tafakkuri cikin Ubangiji, saboda tafakkuri cikin ayoyin Allah, saboda sun yi fana'i daga al'asar, wato sun yi fana'i da mu'assir, ma'ana suna shuhudun mu'assir ne akan asar, suna shuhudun musabbib ne akan al'asbab. Sai wani lokaci suna magana wanda ba shi ne abin da bakinsu zai faɗa ba, saboda murna ne da farin ciki sai su ɗimauce su faɗi wani magana daban, wanda wannan maganan idan an auna shi a mizanin shari'a za a ga wannan maganan da akwai kuskure a ciki, amma su kuma niyyansu ba haka ba ne. Shaɗahatu na sufaye kenan, ko khamriyatu na sufaye, su ne maganganun da zaka ji ana yi a ce sufi wane ya ce kaza, wannan maganan an gagara fahimtar me yake so ya ce, a wannan maganan kafirci ne, a wannan maganan zindiƙanci ne. Don haka kaman al'imamu Ibn al-Qayyim al-Jauziya yake faɗi cewa maganganun da suka fita cikin shari'a daga maganganun sufaye ɗayan biyu ne, in ma ya zamanto maraddu Siddiq ko ya zama maraddu zindiq. Magana ne na siddiqi, ma'ana tsaban sanin Allah da kusanci da Allah da ɗimauta cikin Allah, sai mutum ya faɗi maganan da shi ba haka yake nufi ya faɗa ba saboda ya ɗimauce ne. Ko kuma maganan zindiki, ma'ana mulhidi kenan. Saboda haka idan mutum ya yi magana irin waɗannan shatahatu ɗin, maganganu masu nauyi, akan yi duba ne zuwa ga istiƙamansa da addininsa da tsayuwansa akan doron shari'a da kuma kulawansa da haƙoƙin Allah. Idan ya zamanto tsayayye mai kula da ibada, to wannan maganan nasa yana cikin akhta'a min shiddatil farhi, ya kuskure ne saboda tsananin farin ciki, ba wai ya faɗi haka ba ne domin wato yayi ilhadi ko ya saba ma Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma zindiki zai iya sakan waɗannan maganganun, kuma za a gane zindiki ne ta hanyar kangarewa ma Allah da rashin kula da ibadu da makamantan waɗannan dukka gaba ɗaya. Saboda haka gaba ɗaya shaɗahatu na waliyai, kaman wanda ya fi kowa mu'arada da sufaye wanda ake nuni da shi da kuma wanda suke danganta kansu da makarantar salafiya suke komawa zuwa gare shi, shine Ibnu Taimiyya. To Ibnu Taimiyya ya yi maganganu da ya shafi shatahatu na sufaye da khamriyatu da manya-manyan maganganu da akan samu waliyai sukan yi shi saboda wato fana'i cikin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai suka ce, sai ya ce ko mutum ya ce anal haqqu, ko mutum ya ce subhani, ko mutum ya ce ma fil jubbati illallah. Duka Ibnu Taymiyya ya kawo waɗannan guda uku. Subhani, tsarki ya tabbata gare ni, kaga Allah ne kawai ake ce masa subhanallahi alazim wa bihamdihi, to mutum sai ya ce subhani, kaga wannan kaman babban magana ne. Ko mutum ya ce ma fil jubbati illallah, Allah ne a cikin nan a jihun, to kaga wannan babban magana ne. Ko kuma misali mutum ya ce anal haqqu, ni ne alhaqqu, ni ne Allah, duka Ibnu Taymiyya ya kawo wannan. Sai ce to wannan duka yana cikin maganganu ne wanda akan auna waye yayi wannan maganganun, kuma akan kawo su ne a ma'aradi na fana'i. Har a cikin al'ubudiyya ya kakkasa fana'in daga alfana'u an iradati siwa zuwa alfana'u an shuhudi siwa zuwa ga alfana'u an mushahadati siwa, ƙwaya uku kenan. Ce to lallai akwai sufayen da sukan samu kansu a cikin wannan yanayi. To masana sun yi istidlali da wannan hadisin na Muslim wanda akhta'a min shiddatil farhi, mutum saboda dabbansa ta bata a dokan daji ya zo ya samu dabban saboda tsaban murna da farin ciki yana so ya ce Allah kai ne Allah, ni ne bawa, sai ya ce Allah kai ne bawa, ni ne Allah. Kaga Allah bai masa hukunci da zahirin maganan da ya faɗa ba, niyyansa ba yana nufin ya kaskantar da Allah ko ya kafirce ma Allah ba ne. Don haka sai aka ce to lallai maganganun sufaye masu nauyi wanda sukan yi shi a ma'aradi na fana'i da kuma shuhudi da tajalliyatu, to waɗannan akan auna su ne da wannan ma'aunin akhta min shiddatil farhi din.
Hatta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Aliyu ibn Abi Talib yana cewa: ya rubba jauhari ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu alwasana wa lastahalla rijalul muslimina dami yarawna aqbaha ma atau bihi hasana. Yace akwai ilmomin da na sani in dan bayyana wannan ilimin ma to za a ce mun ni mai bautan gunki ne. Kai da zan bayyana wannan ilimin da mutane su da su taru su kashe ni, su ga abin da na faɗa shine wato kashe ni shine mafi kyan abin da ya dace. Haka Imam sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira yake faɗi, ya ce na kiyaye jirabi guda biyu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya na fitar na ba wa mutane, ma'ana jirab na ilimi, jawrab, ma'ana na tanadar da burgame na ilimomi guda biyu daga manzon Allah, ɗaya na ba wa mutane, ɗaya kuma na ɓoye shi. Da a ce zan fito na bayyana, laqata'u hadhal bal'um, ya ce da su da su kama ni su yanka wuyana. Saboda haka maganganun sufaye da maganganun masana Allah abu ne wanda ya keɓanci ma'abota ahwal, ma'abota azwaq, kuma akan koma zuwa gare su domin a san menene waɗannan maganganun suka ƙunsa. Kuma wannan duka baya cikin wai ɓoye ilimi, wai ana ɓoye wani ilimi, akwai wani ilimin da ake ɓoyewa ba a son wani ya sani. A'a, akwai abin da idan an faɗa wa amawan mutane da su fitunu da magana. Don haka manzon Allah ya ce khadibun nasa ala qadri uqulihim, in za ku yi magana da mutane ku yi magana da su gwargwadon hankalinsu. Don haka ba za ka zo kana yi wa mutane manya-manyan maganganun da hankalinsu ba zai ɗauka ba, domin wannan zai iya kore wasu gabarin musulunci. Ta iya yiwa wannan kuma ya zamanto wani ilimi ne wanda kai ka je zuwa ga wannan ilimin, wani bai je zuwa ga wannan ilimin ba. Shi kuma addini abu ne mai sauƙi, babu tsanani cikin addini. Kar ka zo ka faɗa wa mutane abin da za su fitunu ko kuma ma su yi ta tambayoyi wanda wannan tambayoyin zai kai su zuwa ga kafircewa da Allah subhanahu wa ta'ala. To a taƙaice dai wannan shine ta'alikin da dan yi ƙarƙashin wannan hadisi da malamai suka yi istidlali da shi akan shafahatu na sufaye wanda suke yin sa a halin sukuru ko a halin gaiba ko a halin shuhudi ko a halin tajalliyatu. Hadisi na 16, an Abi Musa al-Ash'ari Abdullahi bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layli hatta tatlu'a al-shamsu min maghribiha, rawahu Muslim. Wannan hadisin daga Abu Ayyub al-Ansari, daga Abu Musa al-Ash'ari kai, Allah ya kara masa yarda. Mun san waye Abu Musa al-Ash'ari cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa yarda. Ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar. Allah Ubangiji yakan buɗe ƙofan gafaransa da rahamansa da daddare domin wanda suka yi laifi da rana su tuba. Ma'ana da daddare Allah yakan buɗe ƙofan gafara. Don haka idan mutum ya nemi gafara da daddare to ma'ana zunubinsa na rana ya nemi Allah ya gafarta masa kenan. Wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul laili, kuma Allah yakan buɗe ƙofan gafaransa da rahamansa da rana domin wanda suka yi laifi da daddare su tuba. Hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, Allah ba zai rufe wannan ƙofar na gafara da karɓan tuba ba har sai rana ta fito daga mafaɗanta. Ana yana daga cikin wato Allah ƙofar tuba a buɗe yake har sai ranar da rana ta fito ta yamma. Mun san rana ta gabar take fitowa, to ranar da rana ta fito ta yamma to ranar Allah ya rufe ƙofar tuba. Ko da mutum ya tuba Allah ba zai karɓi tubansa ba. To kaga a cikin wannan hadisi da akwai wato ta'awil da Ahlus sunnati wal jama'a al-asha'ira suke yi saboda sifa na hannu da aka danganta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya ce Allah yana shimfiɗa yadahu hannunsa. To mun san kuma A madrasan Ahlus sunna ba a danganta ma Allah jariha, sai dai a yi ta'awilinsa da ma'anan da ba zai kore wato mafhumin da Allah yake isarwa cikin ayan ba. Lallai Allah dama a Alƙur'ani ya faɗa mana akwai ayatun muhkamatun, akwai ayatun mutashabihatun, ayoyi muhkamai da ayoyi mutashabihai. To yana daga cikin mutashabihat sufofi na halittu wanda Allah Ubangiji ya danganta ma kansa. To Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu wanda yake daidai da Allah. Allah baya da wani abun da yake kama da shi, shine mai ji mai gani. To don haka idan za a danganta ma Allah hannu, to kuma Allah ya ce ba abin da ke kama da shi sosai, a kore kalman hannu, wato sai a kore wato abin da dai bayi zuwa ga jariha na hannu din. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Sai a dubo zuwa ga ma'anoni wanda hannu ke ɗauka, sai a duba ma'anan da ya yi nisa ga barin shabbaha Allah, sai a ce to alyadu, sai su ce alƙudratu, iko, alwajuhu sai su ce azzatu, yawa ja'a sai su ce rahmatullahi, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai su ce wato ba a sifanta Allah da maji'i wanda yake kamantuwa da intiqali, sai a ce ma'ana ja'a amrullahi ne, al'amarin Allah ne ya zo, ba wai Allah ba ne yake intiqali, saboda wannan duk ya koru ma Allah subhanahu wataala. Anan da Allah da manzo Allah ya ce yabsutu yadahu bil layli, yana shimfiɗa tafinsa, sai su ce ma'ana yana shimfiɗa rahamansa da daddare, yana buɗe ƙofar tubansa da daddare. Alyadu yakan zo da ma'anan ƙarfi, dan koda a dan mun san larabci, larabawa suna da hakika, suna da majazi a ka'idansu na balaga. Akwai alhaqiqatu, akwai almajaz. Alhaqiqa shine lafazi da yake nuni zuwa ga haƙiƙa, ma'ana ainihin abu. Almajaz shi kuma lafazi da a danganta shi amma ba haƙiƙa ake nufi ba. Yawwa, kamar misali ka ce ga zaki ya zo, to kaga da ka duba sai kaga baka ga zaki ba, sai kaga wani mutumi ne ya shigo, to ka san ba wai ana nufin zakin dawa ba ne, ana nufin wani mutum ne jarumi. Kaga zaki a gurin ana nufin jarumi ne, ba wai ana nufin zaki dabba ba. Ina mana magana akan majazi ne wannan. To don haka majazan yadu yakan zo da ma'anan alƙudura. Ko sarakuna da su ce mun sa hannu cikin lamarin, ma'ana da akwai ƙarfinmu a cikin al'amarin kenan. To da ire-iren waɗannan, shi yasa kaman yana daga cikin masail wanda al'umman musulmi suka fitinu da saɓani a cikinsa, mas'aloli na waɗannan wato ayatu sifati ko kuma al'ahadis wanda suke ɗauke da sifofi na Ubangiji, wanda kuma waɗannan sifofin mutane suna da waɗannan sifofin, to yana daga cikin abubuwan da ya jawo saɓani. Amma ainihin komawa zuwa ga maƙasidun nusus shine ya kamata ya warware wannan ishkalin zuwa ga zukatan al'umma. Allah da ya ce yana shimfiɗa tafinsa da daddare, ba Allah yana so ya nuna maka yana da hannu ba ne. Allah yana so ya nuna maka yana da rahama ne da jin kai, ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan lokacin. To don haka abin da ake nema ba a dawo jayayya akan hannu ko akan ido ko akan kafa ko akan kaza ba, a'a, a duba zuwa ga magza, zuwa ga maksadin nassi din, sai ya zamanto kawai mutum ba sai ya shagaltu da kansa cikin abubuwan da bai san lokacin da zai fita cikin waɗannan abubuwan ba. Ina fata muna gane ba. Don haka kar ka zo a ce maka Allah na da hannu ka yi tunanin ka ce hannu, a'a, hannu Allah ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran. Allah baya da sifofi irin na mutane. An ce Allah na da ido saboda wanda suke ƙoƙarin su tabbatar da wannan sifan na a ce hannu ko ido. Idan aka koma Qur'ani za a samu ayoyi sun zo. Akwai ayan da ta zo da mufradi, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah. Akwai ayan da ta zo da istisna'i musanna, bal yadahu mabsutatani, kaga hannu guda biyu kenan. Akwai ayan da ta zo da jami'i kuma, bi aidin, da hannaye. To kaga a lokacin da a samu iskali a ce to da kake so ka ce Allah yana da hannu, to hannun nan ƙwaya ɗaya ne idan muka ɗauke shi a ayan yadullahi, ko ƙwaya biyu ne bal yadahu ko kuma bi aidin hannaye.
To sai ka ga abun ya zamanto da akwai wato dole sai an koma zuwa ga majazi domin a kore ma Allah subhanahu wata'ala sifofin halittu. Wannan kuma shine mazhaban Ahlus sunna al-asha'ira da kuma Ahlus sunna al-maturidiyya. To dai abin da za mu fa'idantu da shi cikin wannan hadisin duka shine inna Allah yabsutu yadahu bil layli, Allah yakan wato buɗe daman tuba da daddare, yakan buɗe ƙofar rahamansa da daddare, liyatuba musi'un nahar, dan wanda yayi laifi da rana ya tuba. Wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musi'ul layl, kuma yakan buɗe ƙofar tubansa da rana domin wanda yayi laifi da daddare ya tuba. Hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, Allah ba zai rufe wannan ƙofar ba har sai rana ta fito daga mafaɗanta. To babban abin da ya kamata mu ɗauka a nan shine tuban Allah da daman da Allah Ubangiji ya bayar wa masu zunubi. Allah bai rufe wa mai laifi ƙofa ba, Allah bai rufe wa mai sabo dama ba, Allah ya ba shi cikakken dama. Allah bai halicci tuba ba sai dan ya gafarta wa mai laifi zunubinsa. Allah soyayya yake da shi tsakaninsa da masu laifin da suke tuba ma. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah yana son masu tuba. Kaga mutum ba zai tuba ba sai yayi laifi. He ya tuba din ko? Akwai kuma makamin da ba wai tuba kai din kanka kullum kana isharin kanka da kaskanci da inkisar gaban Ubangiji, to za ka tuba, kai dama ko da yaushe mai laifi ne. To amma dai Allah yana son mai tuba. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku wanda kuka yi laifi, kuka yi barna, kuka cutar da kanku da sabo da zunubi, me yasa za ku ɗebe tsammani daga Rahman Allah? La taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani, kar ku ji cewa Allah ba zai gafarta muku ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya, babu abin da yafi ƙarfin Allah. Innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Baka roƙe ni ka nema daga gurina ba, in ka roƙe ni ka nema daga gurina, ni sai na gafarta maka abin da ka aikata, ni ban damu ba. Kirarin da Allah yake zuwa ga mai laifi kenan. Allah yana lallaɓinsa, Allah yana jawo shi kamar yadda kangararriyan dabba, bazamammiyan dabba ake jawo ta da lallaɓi da rarrashi domin a kama ta, to haka Allah Ubangiji yake lallaɓan masu laifi. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu. Wani daga cikin magabata ya ce ka duba Rahman Allah, da Allah zai yi magana da masu laifi, Allah bai ce ya ku masu saɓo, ya ku fitinannu, ya ku wanda kuka kangare ma doka na Allah, sai ce qul ya ibadi. Allah sai ce ku ɗin ai bayina ne. Kaga Allah sai ya ga ka mai laifi, amma Allah ya ce kai nasa ne, yana son ka. Wani ya ce wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata usurayya dukuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Daga abin da ya ƙara mun farin ciki, ya ƙara mun alfahari, ya ƙara mun murna da wannan Ubangiji mai jin kai, na shiga cikin karafkan bayansa da yake ce ya ibadi, kuma ya saka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabi na. Don haka tuba dai, mumini babu ranar da mumini zai zauna ya ƙi tuba daga laifinsa. Mumini kullum yana neman laifinsa ne, kullum yana neman wa zai tunatar da shi laifinsa domin ya tuba zuwa ga Allah. Shi yasa mumini shi yafi kowa kallon aibin kansa. Mumini kullum neman aibin kansa, tsaban neman aibin kansa ma yana neman cewa da aibin mutane, yana ganin duk duniya ma babu wanda ya kai shi yawan laifi. Wannan kuma haka ake son mumini, haka ake son mai tsoron Allah ya zamanto shi da kansa yake ganin aibin kansa, yake gyarawa. Idan mutane sun faɗi magana a kansa sai ya duba ya ga gaskiya suka faɗa ko ƙarya. Idan gaskiya suka faɗa ya yi ƙoƙarin gyarawa, idan ƙarya suka faɗa ya gode ma Allah da cewa gashi nan wasu sun zo suna kwashe zunubinsa, suna yashe zunubinsa, suna kwashe zunubinsa. Allah ya gafarta mana. Duk wanda zai yi magana akan wani ya aibata shi, to yana kwashe laifin wanda yake aibatawa ne. Don haka idan an yi magana a kanka, an zage ka ko an ɓace ka, to kaman an kwashe laifinka ne.
Shi yasa masu hikima suna cewa idan da a ce mai gulma zai gane wa ya kamata ya yi gulma, da zai yi tunani sai ya gane da gulman baban shi ya kamata ya yi, saboda baban shi ya fi buƙatar lada akan kowa, ya fi buƙatar ladan shi. Da ka yi gulman wani a ɗibi ladanka a ba wani, to ba gwara ka yi gulman babanka ba, ba gwara ka zagi babanka ba, an ɗibi ladanka an ba wa babanka, don babanka ya fi kowa buƙatar kyautatawanka. Don haka babban laifi ne kutsawa cikin mutuncin mutane da haƙoƙin mutane da darajar mutane da alfurman mutane da da'awan cewa mutum ya aikata laifi kaza ko ya aikata laifi kaza. In kana da hanyar da za ka yi nasiha wa mutum, ka masa. In baka da hanyar da za ka yi wa nasiha wa mutum, ka kama bakinka ga barinsa, ka yi masa addu'a. Duk wanda aka fitine shi da kallon laifukan mutane, to gaskiya an fitine shi da mummunan abin da zai sa ƙarshe ma ya yi mummunan ƙarshe. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Barkan manzon Allah. Wa Nabi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wanda ya tuba kafin rana ta fito daga mafaɗanta, to Allah zai karɓi tubansa. To kaga duk wanda ya tuba kafin rana ta fito daga mafaɗanta, Allah zai karɓi tubansa. Ma'ana Allah bai taɓa rufe ƙofar tuba ba kenan. Daga cikin alamomin alkiyama, manya-manyan alamomi, shine rana za ta fito ta yamma. To Allah ba zai rufe ƙofar tuba ba har sai ranar da rana ta fito ta yamma, to ranar ne Allah zai rufe ƙofar tuba. Don haka wanda kake son ka ce ya yi laifi kaza ko ya aikata laifi kaza, ka sani ko ya tuba, ka san tsakaninsa da Allah, ka san me suka yi da Allah. Duk rana fa idan ka aikata laifi kuma ka zo da daddare ka tuba, to duk laifin da ka aikata da rana wallahi Allah ya yafe. Kawai abin da ake so shine ka cika shuruɗut tauba, ka yi nadama a zuciyanka, ka yi baƙin ciki a zuciyanka, kuma a zuciyanka ka ɗau niyan ba ka sake aikata laifin ba. Ko da a ce wani rauni ya same ka, ka dawo zuwa ga laifin, amma in dai ka yi niyan ba ka aikata laifin ba, to sharuɗan tuba sun cika. Ga hadisi nan ingantacce na Abu Dawud: aznaba abdi zamban fa alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu biz-zambi fashhadu ya mala'ikati anni qad ghafartu lahu. Allah ne zai ce bawa na ne ya aikata laifi, kuma bayan ya aikata laifin ya tabbatar da a zuciyar shi ba mai gafarta zunubi sai ni Allah. Ya zo ya nemi gafara na, ya kuma mala'iku na ku shaida na gafarta masa. Allah ya sake cewa aznaba abdi zamban, bawa na ya sake aikata laifin, ya san ba mai gafara sai ni Allah, ya zo ya tuba ya nemi gafara na, ku shaida na gafarta masa. Allah ya sake ce ya ku mala'iku na, bawan nan ya sake laifin ya sake tuba, tunda ya yarda ni ne mai gafara na gafarta masa. Kai har Allah ya ce to daga yau tunda shi junansa tuba ne, halinsa shine ya tuba in yayi laifi, to duk abin da yayi ma na gafarta mishi daga yau. Hadisi ne ingantacce, hadisi ne ingantacce. Ko mutum mutuwa yayi yana aikata wani laifi, to baka da hukunci da alƙalami a hannunka da zaka ce shi ɗan wuta ne ko shi la'ananne ne. Shi yasa kame harshe akan matattu yana daga cikin ɗabi'un muminai. Babu mai yin zagi akan wanda suka mutu sai mara hankali, wanda bai da hankali bai ma san me yake yi ba kwata-kwata. Ka shagaltu da naka laifin, ka shagaltu da damuwan da yake gabanka, ka shagaltu da zunuban da suke kanka, ka nemi gafaran Allah, kar ka je lahira da dakon kaya. Wa man yamut wa lam yatub an wuzrihi fawwid ila Allah jami'a amrihi. Wanda ya mutu bai tuba daga wani laifin shi ba, to ka mayar ma Allah dukkanin al'amarin shi. Ma alayka min hisabihim min shay, babu wani abin da yake kanka na hisabinsu. Wala tusalu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka akan wanda suka aikata laifi ba. To kai fama da kanka. Al-Imam Hassan al-Basri ya ce adraktu aqwaman laysat lahum uyubun fatakallamu fi uyubin nasi fa ahdasa Allahu lahum uyuban. Yace wallahi na gamu da wasu mutane, mutanen kirki, kai baka isa ka ce ga aibinsu ba, amma da suka fara maganganun laifin mutane sai su ma Allah ya jarabce su da aikata laifi. Yace wa adraktu aqwaman kanat lahum uyubun fasakatu an uyubin nasi fasatara Allahu uyubahum. Yace na samu mutanen da suna da aibi kaca kaca, Amma da suka kama harce akan aibin mutane ba su magana, su ma sai Allah Ubangiji ya suturta aibinsu, ya rufe aibinsu, ya rufe musu tsaraicinsu. Allah yana karɓan tuba in dai rana ba ta fito ta mafaɗanta ba ne. Man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Wanda ya tuba kafin rana ta fito ta mafaɗanta, to Allah Ubangiji ya gafarta mishi, ya karɓi tubansa. Allah ya karɓi tubanmu. Allah ya karɓi tubanmu. Wa nabi Abdurrahman Abdullahi bin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. دقا أبو عبد الرحمن، دقا أبو عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب، عبد الله بن عمر بن الخطاب الله يقرأ مسير ده، ya ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla yaqbalu taubatal abdi ma lam yughargir. Ranku ya daɗe muna karatu, bari mu kammala, zan kira insha Allah. Daga Abdullahi, daga Abdurrahman Ibnu Abdullahi Ibnu Umar, Allah ya kara musu yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah yaqbalu taubatal abdi, Allah yana karɓan tuban bawa malam yugharghir, middin numfashinsa bai zo gargara ba. Gargara shine lokacin da balagatil qulubul hanajir, lokacin da rai ya zo dab zai fita, rai yana tsakanin makogwaro, mutum yana numfarfashi, to shine gargara. An gane? To duk lokacin da mutum ya tuba, inda ya nemi gafaran Allah ya ce astaghfirullah, to Allah zai karɓi tubansa. Sai dai lokacin da numfashi ta zo tana ƙoƙarin fita, to wannan kuma ko mutum ya tuba baya ma cikin hayyacinsa, bai ma tuba ba sai da ya ga ƙarshen lamarinsa. Kuma ba ma kai ne zaka ce an karɓi tuban ko ba a karɓa ba, Allah ne ya san ya karɓa ko bai karɓa ba. Amma dai wannan ana nuna maka kar ka jinkirta tuba, domin shi jinkirta tuba ta ajilu tauba yana daga alamomin rashin rabo. Me Abdurrahman al-Akhdar ya ce wala yaqula hatta yahdini Allah fa innahu min alamati ash-shaqa'i wal khizlani wa tamsi al-basira. Mutum ba dai ce sai Allah ya shirye ni zan tuba, zan tuba. Duk wanda zaka ga ya ki tuba daga laifinsa yana jiran sai daga baya zai tuba, to gaskiya alama ne na rashin rabo, kuma alama ne na ƙarshenta da wuya ya tuba. Kana aikata laifi maza maza ka tuba, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala mautan wala hayatan wala nushura. اللهم أنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماد في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. كان غافرا الله ده سيد الاستغفار. Kana neman gafaran Allah, Allah ya ce ghafartu laka wala ubali, na ma gafarta maka. Kana neman gafara, da zaka taso kana neman ka tuba, to kafin ma ka tuba Allah zai fara haba-haba da kai, Allah ya fara shimfiɗa maka shimfiɗin tarba. Wanda ya zo gurin Allah yana tafiya, Allah Ubangiji sai ya zo masa da sauri-sauri. Wanda ya kusanci Allah da taƙi, Allah sai ya kusance shi da zira'i. Wanda ya nemi gafaran Allah, Allah sai ya mishi riɓanyi na gafara da jin kai. Astaghfirullah ƙwaya ɗaya tana rusa zunubai ko da sun kai girman dutse. Me ne Sayyidina Abubakar yake faɗi?
Ya ce ina cikin mutane da suke da ƙarancin hadisi daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma na kiyaye hadisi daga manzon Allah, annabi yana cewa ma asarra man istaghfara walau aada fil yawmi 70 marra. Duk wanda zai nemi gafaran Allah ko da ya aikata laifi sau 70 ne a rana, yayi ya sake yi, yayi ya sake yi, ya tuba, in dai ya tuba Allah ya karɓi tubansa kuma bai zamanto mai togewa akan laifi ba. To ina za mu je da tarin zunubai? Ga Allah Ubangiji yana kiran mu fafirru ilallahi, ga Allah yana kiran mu yana ce ana tawwabur rahim, ni ne mai karɓan tuba, ni ne mai jin kai. Ina za mu je da wannan dakwal zunuban da suka taru a kanmu? Ina da mu je da tarin laifuffukanmu waɗanda suka mana katutu, suka cinye mu, suka yi mana, suka mamaye mu gaba ɗaya? Bayan ga Allah karimi, ga Allah afuwun, ga Allah karimun, jawadun, ghafurun, rahimun, yana son ka in ka tuba, yana haba-haba da kai idan ka tuba. Allah fa yana haba-haba da mai tuba fiye da wanda ma mai biyayya ne ma Allah. Shi mai biyayya ma Allah shi kan ai yana kusa, amma shi mai tuba kaman baƙo ne. Shi kuma baƙo karimin mutum yana haba-haba da baƙo fiye da ɗan gida. Gayi fishinsa, rahamansa ya yalwaci sammai da ƙasai. Duk girman laifin mutum to bai kai yawan Rahman Allah ba. Allahumma rahmatuka awsa'u min zunubi, rahamanka yafi zunubin yawa. Bawa ne gajiyayye, antal ghafir wa ana al muznib, wa hal yaghfiru lil muznibi illa al ghafir, antal azim wa ana al haqir, wa hal yarhamu al haqira illa al aziz. Haka dai ake so kana kirari ma Allah, kana neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gafarta mana. Wa an Abdurrahmani wa an Zirrin bin Hubaishin qala ataitu Safwan bin Assal radiyallahu anhu as'aluhu anil masi ala al-khuffaini faqala ma jaa bika ya Zirru faqultu ibtigha'a al-ilmi faqala inna al-mala'ikata tada'u ajnihataha li talibi al-ilmi ridan bima yatlub فقلت إنه قد حك في صدري المسح على الكفين بعد الغائط والبول، وكنت امرأ من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجئت أسألك هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر في ذلك شيئا؟ قال نعم، كان يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين ألا ننزع كفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، لكن من غائط وبول ونوم. فقلت هل سمعته يذكر في الهوى شيئا؟ قال نعم، كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فبينما نحن عنده إذ ناداه أعرابي بصوت له جهوري يا محمد صلى الله عليه وسلم، فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم نحوا من صوته هاؤم. فقلت له ويحك اغضض من صوتك فإنك عند النبي صلى الله عليه وسلم وقد نهيت عن هذا. فقال والله لا أغضض. قال الأعرابي المرء يحب القوم ولما يلحق بهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب يوم القيامة. فما زال يحدثنا حتى ذكر بابا من المغرب مسيرة عرضه أو يسير الراكب في أرضه 40 أو 70 عاما. قال سفيان أحد الرواة قبل الشام خلقه الله تعالى يوم خلق السماوات والأرض مفتوحا للتوبة لا يغلق حتى تطلع الشمس من مغربها وحتى تطلع الشمس منه. رواه الترمذي وغيره وقال حديث حسن صحيح. Hadisi ne mai tsawo da lokacin da za mu fassara za mu tsaya a nan, yi so gobe idan muka zo sai mu fassara wannan hadisin na 19 insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Daga ƙarshe akwai saƙo.
Sako da nake da shi mai muhimmanci. Wannan sako ne zuwa ga al'umman musulmi ga baki ɗaya, don su san wasu abubuwa game da al'ummanmu da jama'anmu, musamman mu da muke intisabi zuwa ga sufaye kuma muke intisabi zuwa ga makarantar Shehu Tijjani, tariƙan Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yarda. Mun tsinci kanmu a cikin wasu al'umma wanda suke bautan manufansu fiye da yadda suke bautan Allah, kuma wanda suka yadda da su haɗa kai su yi kowane irin nau'in aiki domin su ga sun taɓar da abokan alakansu da abokan zamansu. Abin da nake nufi shine akwai 'yan uwanmu musulmi wanda suke kafirta mu, suke mushrikantar da mu, balma suke halatta jininmu, suke zagin iyayenmu. Kuma wani lokaci sai su ce idan an zo makarantar Ahlus sunna sai su ce mu ma muna zauren Ahlus sunna, su ce mu ma ɗaya ne daga cikin Ahlus sunna. Wani lokaci ma in da su yi taruka su gayyace mu, su nemi a haɗa kai da su akan wata ɗaya daga cikin ƙungiyoyi, ko ƙungiyan shi'a ko ƙungiyan masu ƙur'ani zalla. Ma'ana su ba su yarda da mu musulmai ba ne sai lokacin da suke da wata maslaha da mu. Amma idan wannan ya shige, sunanmu mushrikai, sunanmu 'yan bidi'a, sunanmu kafirai, kai balma sukan halatta jini. To wanda kuma ya kafirta ka ya fitar da kai daga musulunci, wallahi bai rage maka komai ba, bai bar maka kowane irin sutura ba. To mu kuma muna kiyaye wannan alkawarin, muna kiyaye wannan sabo da zamantakewa. Har wannan dalilin yakan sa mukan ga mu da su a makarantar Ahlus sunnati wal jama'a a da'ira ɗaya muke, a gida ɗaya muke, amma ba su ganin abin da mu muke gani musu. Masu hikima suna ce la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu, ko man la yar'a laka ma tar'a lahu. Ba wani alheri cikin abokantaka da mutumin da baya kiyaye maka abin da kai kake kiyaye masa. Mutum ne ka girmama shi, shi kuma ya zage ka, ka shimfiɗa masa dadduma, shi ya ɗibi ƙasa ya watsa maka, ka ce Allah masa albarka, shi ya ɗibi dutse ya jefe ka. Addinin musulunci ma bai yarda maka ka kai kanka zuwa ga gurin da za a walakanta ka ba. Lokaci ya yi da mu masu zaman lafiya ne, duk wanda yake neman zaman lafiya ya zo zuwa gare mu. Wallahi ko mutum ba musulmi ba ne, mu musulunci ya karantar da mu mu zauna da shi lafiya, ko mutum ba musulmi ba ne. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Ko da wanda ba musulmi ba ne, Allah ya ce mu mu'amalance su da kyakkyawan mu'amala. Da za ka cutar da wanda ba musulmi ba, Allah ba zai barka ba. Don haka addinin musulunci ba addinin hayaniya da rikici ba ne. Ko wannan dambarwan da ake yi, yau a ce kaza, yau a ce kaza, yau a ce kaza, wallahi su wanda su suke jawo wannan fitinan sun san kansu. Saboda haka lokaci ya yi kawai da duk wanda yake neman musalaha da zaman lafiya da mutunci da mu, wallahi ƙofa a buɗe yake. Amma ba da mu ci gaba da kiyaye alkawari da zamantakewa da waɗanda mu a gurinsu ba musulmi ba ne sai lokacin da suke neman su isar da wani manufansu. Mu a gurinmu sukan ma ce mu ahli sunna ne, amma fa lokacin da suke so su lallaba mu, su kira mu, su yi amfani da lokacinmu, su yi amfani da tunaninmu, su yi amfani da iliminmu, bayan sun san wallahi mu musulmi ne, muna sallah biyar kullum, Annabi Muhammad shine annabinmu, balma mun fi son sa fiye da kowa, babu wanda ya kai mu bayyana son manzon Allah cikin ayyukanmu da maganganunmu. Alƙur'ani shine littafinmu, balma babu wanda suke da mahaddata Alƙur'ani kaman mu. Zikirin Allah shine tutanmu, balma ba masu zikirin Allah kaman mu. Amma har yanzu sunanmu fa ba musulmi ba ne, har yanzu sunanmu yan bid'a ne. Ba a yadda mu musulmi ba ne sai ran da ake so a yi wani taro, sai ran da ake da wata manufa. Ila mata hazal wa'ad, yaushe za mu ɗauki kanmu zuwa ga wannan ma'aradi? Ya kai ga da a ce wani zai yi laifi a cikinku, ku tabbatar da wannan abin laifi ne, Da ku yarda da laifi ne ku masa faɗa akan wannan laifin, gwara kun masa dukkanin girmamawa, kun ɗauko shi ma kun ba shi kambi. Mutum ya yi abun da wannan abun ya shari'a ta barranta da wannan abun, ku ɗauko kambi ku ɗaura masa, ku ce ku kuna tare da naku akan duk abin da yake yi. Mu kuma ku sa mutanenku su yi ta faɗan maganganun miyagu a kanmu. Don haka lokaci ya yi, ina son na faɗi cewa mu ba mu tare da aƙidan Shi'a, amma muna tare da zaman lafiya da haɗin kai da su. Kowa ya san wannan ya rubuta. Mu ba mu tare da aƙidan Shi'a, ba mu zagin sahabbai, ba mu zagin matan annabi, ba mu taɓa ɗaya daga cikin masu mutunci. Amma duk wanda ya kusance mu cikin soyayyen annabi da zaman lafiya, muna tare da shi a cikin Shi'a. Da ku gan mu da su ƙarara, za mu na alaƙoƙi da su, za mu ƙulla zamantakewa mai kyau tsakaninmu da su, babu rigima tsakaninmu da su. Mu ba mu tare da aƙidan ƙur'aniyun, masu ƙur'ani zalla, mu ba su ba ne, kuma ba mu tare da wannan aƙidan, ba mu yarda da ita ba, mun barranta da ita, mun yi hannun riga da ita. Amma in suna mutunta mu, suna zaman lafiya da mu, suna girmama addinin mu, sun yarda mu musulmi ne, alar rahbi wa sa'ada, mu shimfiɗa musu da duma, mu ɗauko ruwa ma mu ba su su sha, saboda sun yarda mu musulmai ne. Ba su fitar da mu daga musulunci ba, ba su zagi shehunanmu ba, ba su ɓace mu ba. Kai ba su ba, da wanda ba musulmi ba da ya bar mu da musuluncinmu, ya bar mu da annabinmu, ya bar mu da abin da muka fahimta na addini, wallahi wallahi za mu zauna da shi lafiya, za mu masa shimfiɗi, mu ba shi ruwa ya sha. Don haka la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. An zo alfaisalul fariq wanda zai raba tsakaninmu da duk wanda suke kafirta mu. Duk wani wanda yake kafirta mu ya san cewa in yana neman identity na zama da mu guri ɗaya, in yana neman identity na mu yi wani tahaluf da shi, to kar ya kafirta mu, kar ya kafirta iyayenmu, kar ya zagi magabatanmu, sannan kuma kar ya ɓaci annabinmu Annabi Muhammad. Shikenan kana da ID card. Amma baka yarda mu musulmi ba ne, baka yarda mu kan ma magabatanmu mutanen kirki ba ne, sannan kuma kana neman mu in kana son ka yaƙi wasu, alhali wasun da kake so ka yaƙa ɗin sun fi ka ganin kiman mu akan yadda kai kake ganin kiman mu. To wannan saƙona ne, kuma saƙonmu ne na 'yan Tijjaniya gaba ɗaya. Ba mu faɗa da kowa, ba mu zubar ma kowa, ba mu ɓata ma kowa. Hasali ma in aka ga mun yi faɗa, mun yi kumfan baki, wallahi sai da aka mana 100 kafin a lakuci wani sai ya lakuce mu sau 1000 kafin a yi magana a kan wani. Wallahi ko raddi da 'yan uwa da ka ga an taru ana yi, wallahi ana yi ne domin a kare mutunci. Ba yanda za a yi a ɓace ka, a ɓace ka, a ɓace ka, a ɓace ka, a gurɓata maka fahimtanka da manufanka, sannan kai kuma ka zauna ka riƙe hannayenka. Allah bai yarda maka da wannan ba. Wannan ba imani ba ne, wauta ne. Alal aƙalli idan an ɓata abin da kake faɗa, kai ka fito ka ce ba haka kake ba, ga yanda kake. Wannan shine matsayinmu, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana son manzon Allah, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Lokaci yayi da na kusa da na nesa da su zo mu haɗa kunzumi da kwamba, mu fiskanci haɗa kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda suka yarda mu musulmai ne, wanda ba su yarda mu ba musulmai ba ne kuma su kira junansu ya junansu su yi abunsu. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya kara mana san manzon Allah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.